Bayan karkare wasannin kofin zakarun nahiyar Turai satin farko daga Juma'a ta wannan mako, lissafin wasannin League. A La Liga, Real Betis na cikin masu mabuɗin La Ligar wannan satin, ko gobe idan Allah ya kai mu Real Madrid su da Espanyol abin duba. Barcelona za su gwabza da Getafe, za su karɓi bakuncin su da fatan su shine ya kasance an yi a filin wasa na Camp Nou. Sakamakon rashin kammala gwaje-gwaje da kuma shirye-shirye na samun sahalewar buɗe filin wasan, sai ya kasance za su yi buga wannan wasa a filin wasa na Johan Cruyff. Mun tsallaka gasar cin kofin Premier, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai satin farko su da Barcelona. A St James Park mutanen Catalonia suka karɓi maki 3 wa Newcastle, sai ya kasance abin babu daɗi. A wannan lokacin a wasannin League na gasar cin kofin Premier, Bournemouth da su da Newcastle za su ɓarje gumi. Wa Manchester United za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Old Trafford, abin duba wa mutanen Amorim. Ko dai su more ko Amorim, haka lissafin yake, lissafin nashin nasara Amorim sai ya dora a gasar cin kofin Premier. Tun zuwan sa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United abin babu daɗi wa magoya baya, fatan shine ya kasance sun samu damar ɗaga hannu sama domin a gasar cin kofin Premier su wasu manyan ƙungiyoyin da za su ga kansu, ko kuma a kofin zakar nahiyar Turai masu wakiltar Ingilawa. Idan mun ɗora da lissafin wasannin gasar cin kofin Premier zuwa ranar ƙarshen mako, ranar Sunday in ji Bature, a Hausance sai mu ce Lahadi. Sai ya kasance Arsenal za ta karɓi bakuncin Manchester City a filin wasa na Emirates, za a ɓarje gumi gumurzu tsakanin Pep da kuma Arteta. Daga lissafin wasannin ƙarshen da kowace ƙungiya ta doka a kofin zakarun nahiyar Turai da kuma wasannin gida na League wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Arsenal a kofin zakarun nahiyar Turai. A can Sifaniya suka je suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, Hassan Mene suka dawo da maki 3 da ƙwallaye guda biyu, mun garawar da 'yan canji suka taka. Wa Martinelli Trossard sai ya kasance abin san barka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sun yi abin kuzo mu gani. A gasar cin kofin Premier suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da sabon mai horarwa su Ange Postecoglou. Daga nan lissafin Arteta sabuwar kaka sai ya ɗora. Sai ya kasance 'yan Arsenal suna cikin buduri abinsu, kuna cikin alkhairi dumu-dumu, haka na ji a comment section an faɗa. Wa Manchester City a gasar kofin zakarun nahiyar Turai sai ya kasance san barka da kwalakwalai guda biyu abin duba idan kun ankare. Karo na farko bayan tafiyar ɗan wasa KDB ya dawo filin wasa na Etihad, wa magoya baya sai suka yi san barka ganinsa da kuma jinjina wa gare sa. Duk da cewa a wannan lokacin ya dawo a matsayin abokin hamayya wa ɗan wasa De Bruyne, ya ji daɗin dawowa Manchester City. Wa ɗan wasa Erling Haaland da ya kasance ya samar da ƙwallon farko daga lissafin kwalakwalan biyun da Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, sai ya kasance ƙwallon farko da Manchester City ta samar a kofin zakarun nahiyar Turai daga lissafin wannan sabuwar kakar. Idan mun ɗauko lissafin ƙungiya wa Manchester City kenan, wa ɗan wasa Erling Haaland sai ya kasance ci kusan lissafin kwalakwalai guda 50 da ya samar a kofin zakarun nahiyar Turai a tarihinsa, a turance suke cewa 50 Champions League goals. Wa ɗan wasa Erling Haaland abin da san barka, bari ku ji wani batu, an ɗauke wuta babu lissafi. Bayan ɗaukewa wuta sai ya kasance sola za ta bada haske. Da ci gaban bayani na ɗan wasa Erling Haaland, sai ya kasance ɗan wasa Erling Haaland daga lissafin wasanni guda uku ya samar da kwalakwalai guda takwas idan kun ɗauko har da Norway. International duty ya samar da kwallaye guda biyar wa Norway a wasan su na ƙarshe da suka doka idan kun ankare. Wa Manchester United da suka gwabza da Manchester City, ƙwallo biyu wa ɗan wasa Erling Haaland, cikon lissafin ƙwallo ta ukun da Manchester City ta doke Manchester United. Haka zalika gashi ƙwallo ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kofin zakarun nahiyar Turai suka doke Napoli, suka karɓi maki 3 abin su. Ya makomar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea idan muka ɗauko lissafi a wannan kakar a gasar cin kofin Premier, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tafiya na yin kyau, zamu iya cewa babu yabo ba fallasa. Wa Manchester United abin babu daɗi, ana ta more a more. Fatan su shine ya ga sun samu wani makin da zai zama abin kallo wanda zai iya taimaka musu wajen jadawalin 'yan hudun farko ko kuma tseren 'yan hudun farko a gasar cin kofin Premier. Wannan sai ya zama abin kallo, kada ku ce na bata lissafi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A kofin zakarun nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Bayan wasu shekaru Chelsea ta tsinci kanta a filin wasa na Allianz Arena. Wa Bayern sai suka ce bari su doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko sun samu sassaucin abin da ya fara wasan ƙarshe na kofin zakarun nahiyar Turai daga lissafin wasu shekaru da suka gabata idan kuma an kare batu akan Champions League din Chelsea. To ya za ta kaya da Real Madrid kenan da ya kasance ba su rashin nasara a wannan kakar ba a gasar cin kofin La Liga daga lissafin mai horarwa Alonso, har ma da kofin zakarun nahiyar Turai wasan farko sun samu nasara idan muka ɗauko lissafin muka fara daga yanzu kenan. Wasanni huɗu a gasar cin kofin La Liga, nasara huɗu ga shi mai horarwa Alonso da tawagar Real Madrid. A wannan lokacin za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol. Abin duba abin kalla a wannan lokacin wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko za ta tsira da maki 3 a gasar cin kofin La Liga domin samun damar ci gaba da kasancewa mataki na ɗaya a saman teburin gasar La Liga abin kallo. Ƙungiyar ƙwallon kafan ta Espanyol za ta yi abin ku zo mu gani domin samun maki ukun da zai taimaka mata wajen towa 'yan sahun farko. Barcelona su da Getafe, Hansi Flick ya ce babu tabbaci Lamine Yamal shi ma ya doka wannan wasa.
Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barca na cikin yanayi mai kyau bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ci kwalakwale da yawa, haka zalika da doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a gida. Sai ya kasance ranar ta kasance wa ɗan wasa Marcus Rashford. 'Yan Barcelona sun ce ko da babu Yamal, muna da masu kare mana mutuncin mu domin mu tsira da maki ukun da zai bamu dama a gasar cin kofin La Liga. Barcelona za ta karɓi bakuncin Getafe a filin wasa na Johan Cruyff, ba a filin wasa na Camp Nou ba, sakamakon rashin kammaluwa aikin filin wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin sabon filin wasan da suka yi kwaskwarima da ƙarin kujeru, wanda zai kasance hakan ya bujuro da hanyoyin samun kuɗi wa nasarar mutanen Catalonia abin duba a wannan kakar. To idan babu Lamine Yamal sai kuma wa? A comment section na san za su faɗa, idan ban faɗa ba dole in ba su za su faɗa. Idan mun haɗe da ku a teburin faɗa ra'ayinka kafin nan, a gasar Serie A akwai wani wasa abin duba. Wasan Roma da Lazio abin duba. A Serie A akwai Inter da Sassuolo. Duka dai idan mun tsaya da lissafin yadda za ta kaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid a gasar cin kofin La Liga da kofin zakarun nahiyar Turai, 'yan teburin faɗa ra'ayinka za su maganta akan haka.